Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan course na Website Design and Development. Ga abubuwan da za mu yi a lesson 22. Math operators. Under math operators akwai arithmetic operators, unary operators, assignment operators, sannan sai kuma math functions. Math operators su ne wanda ake aiki da su wajen yin lissafi a cikin programming. Nan gashi nan za ku gani an ce they are used to make mathematical expression. To, na farko akwai arithmetic operators, shine wanda za ka yi aiki da lambobi da kuma wannan addition, subtraction gashi nan da division, akwai modulus, akwai multiplication da kuma exponential. Sai kuma unary operators wanda za ka yi aiki da increment da kuma decrement. Sai kuma assignment operators, gashi nan akwai equal sign, add a sign, subtract a sign, multiply a sign, sannan kuma da divide a sign. Waɗannan su ne math operators. Arithmetic operators su ne wanda ake aiki da su wajen lissafa lambobi. Nan akwai addition, akwai subtraction, akwai division, ga kuma modulus, akwai multiplication da kuma exponential. Yanzu nan ga variable nan na yi na num 1 da num 2, sannan kuma ga result. To, zan rinƙa printing ɗin result ɗin a cikin console. Yanzu nan idan zan yi na addition, sai na zo wajen result ɗin nan. Misali sai na num 1, sai na sa plus num 2. Already ga result ɗina shine is equal to num 1 plus num 2. Ina yin console dot log zai bani total ɗin shi. Sai na running, kun ga ya bani 16 gashi nan. Idan kuma zan yi na subtraction, nan gurin sai na sa minus. Idan na yi minus, kun ga ya bani 2 saboda 9 minus 7 zai bada 2 kenan. Sai kuma na division, sai na divide by. Idan na yi dividing, gashi nan ya bani ratio ɗin abu. Idan kuma zan yi multiplication, sai na sa star. Kun ga ya bani 9 times 7 ya zama 63. Yanzu zan dawo kuma baya kan wannan shi modulus ɗin nan, shi remainder yake bayarwa. Misali kamar yanzu idan na ce 5 divided by 2, to abin da yake duba sai ga 2 sau nawa za ta shiga cikin 5. To idan misali za ta shiga sau ɗaya, za ta shiga sau biyu, za ta bar ragowar ɗaya, to sai ya bada is equal to 1 kenan. Yanzu nan za mu zo mu sa wannan, sai na sa kamar 5 a nan, sai nan kuma na sa 2. Idan na yi equal to, kun ga ya bamu 1. Sai ya duba ga tunda num 1 shine 5, num 2 kuma shine 2. Misali sai a ce 5 modulus misali 2 kenan, 2 ta shiga cikin biyar sau biyu, sannan ta bar ragowar ɗaya, to sai ya ƙyale ɗaya. Kun ga yana nuna remainder kenan. Misali idan zan sa kamar 10, shi kuma ya zama 0 saboda ai 2 ta shiga ciki ta cinye, bata bar ragowa ba kenan. In zan sa kamar 13, nan kuma in sa kamar 7, in nayi running, kun ga ya bar 6. Amma idan da zan sa 14 kuma sai ya zama 0. Kun ga ya zama 0, ba remainder kenan. Sai kuma exponential na ƙarshen nan. Shi kuma wannan exponential ɗin kamar raised to power of kaza shine misali idan na ce kamar 2 square, 2 power 2 zai zama 2 times 2. Idan na ce misali 3 square, sai ya zama 3 times 3. Amma kuma idan na ce kamar shi ma 4 square, 4 times 4, to amma misali idan na ce 4 cube, kamar 4 raised to power of 3, sai ya zama 4 times 4 times 4. Yanzu kamar nan gurin zan zo sai na sa mana 4 ɗinmu, nan ma na sa 4 ko kuma na sa mana 3, sai na zo nan sai na sa exponential 4 times 4 16 times 4 64. Yanzu idan kuma zan canza, misali kamar na sa 2, 2 power 3, kun ga zai zama 2 times 2 times 2, 2 times 2 4 times 2 8. Kun ga ya bamu 8 a ciki. Za ka canza ka sa kamar 5, sai zama 5 times 5 25 times 5 125. Mun shi 125. To haka dai za ka yi ta aiki da shi, kamar shine raised to power of kaza, exponential kenan. Su unary operators su ne wanda ake aiki da su wajen increment da kuma decrement.
Abin da ake nufi da increment, ana nufin ya ƙaru kenan da ɗaya. In kuma aka ce decrement, ya ragu kenan. To amma kuma da ɗaya zai ragu. To shine nan za ku gani akwai nan plus plus, sannan kuma akwai minus minus. Yanzu za mu yi example ɗinsu. Kamar yanzu nan gashi nan an sa number one ɗin nan, misali is equal to 5. Idan na yi running a cikin console, gashi nan za ku ga ya bani 5 ɗina. To amma idan na zo nan gurin, idan zan saka plus plus, idan na yi running, still za ku gan shi yana nan a 5 ɗin shi. To amma dalilin da ya sa idan muka sa before, to shine zai mana increment a wajen result ɗinmu. Amma idan muka sa after, to sai mu kuma kiran wannan variable ɗin sannan zai yi mana. Bari ku ga misalin da nake nufi. Yanzu idan na goge wannan, sai na fito nan waje, sai na sa num1, sai na yi plus plus. Idan na yi running, kun ga 6 ɗinmu ta fito. Amma kuma da na sa a cikin console log ɗin na output ɗin, kun ga bai fito ba. Sai yanzu da aka sa a waje, sannan kuma sai aka kuma kiran variable ɗin. Yanzu idan zan canza, misali nan gurin ya zama kamar 10, shi ma idan na yi running, za ku ga ya bani 11 kenan. To amma yanzu idan na cire wannan kuma, in bana son wannan, yanzu idan na yi running, za ku ga ya zama 10 ɗin shi. Ko da na zo nan gurin na saka plus plus, kun ga still dai a 10 ne. Amma yanzu idan zan cire wannan, sai na zo nan before kenan, sai na saka a baya, ina yin running, kun ga 11 ta zo. Idan zan mai da shi 5 ɗinmu na ɗazu, kun ga ya bamu 6 kenan. To shi wannan haka yake. Shi ma na decrement ɗin kamar haka ne. Yanzu idan na zo nan, in na yi minus minus, da 5 ne, idan an yi increment zai zama 6, amma yanzu 5 ne, ana yin decrement, kun ga ya zama 4. Idan zan sa 10 a nan, idan na yi running, kun ga ya zama 9. Amma idan zan goge wannan, sai na dawo nan gaba na yi decrement ɗin. Idan na yi running, yana nan a 10 ɗin shi. Dole sai na fito waje na sa num1, sai na decrement, shine zai zama 9. Gashi nan. Idan na mai da shi 5, zai zama 4. Na mai da shi 500, zai zama 499, gashi nan. To wannan su ne unary operators, increment da kuma decrement. Assignment operators su ne wanda ake aiki da su wajen saka wani value a cikin wani value. Kamar misali na farko, gashi nan za ku ga wannan regular assignment ne, shine misalin shi irin wannan num1 is equal to 500, num2 is equal to 300, haka da sauransu. Sai kuma na biyu gashi nan, wannan add assign kenan, wannan kuma subtract assign, wannan multiply assign, sannan kuma da divide assign. Yanzu za mu yi example ɗin su ku ga yadda suke. Misali kamar yanzu a nan gurin, idan na zo misali idan ina so kamar na yi computing ɗin misali num1 da num2, sai dole na ce misali var, sannan na ce result, sannan sai na equal sign, sai na ce num1, sannan sai na ce plus num2. To shine misali idan na ce yanzu console.log result, to idan na yi haka misali, kun ga ya bani 800. Idan ina son na yi minus, sai na ce misali minus, kun ga ya bani 200. Idan ina so na yi multiplying, sai na ce times num1 star num2, kun ga ya bani 150,000. Idan zan yi dividing kuma, sai na sa kamar divide, gashi na 1.666. To amma amfanin assignment operators ɗin nan shi duk ba sai ka yi wannan ba, kawai za ka ɗauko su ne, sai ka ɗau value ka na farko kawai sai ka saka shi, sai ka da assignment operators, sai kuma ya baka abin da kake so. Yanzu bara mu yi commenting na wannan, ko bara ma na cire shi gabaki ɗaya. Yanzu kuma idan ina so na yi adding ɗin num1 da num2, ko sai na ce misali num1, sai na ce add assign, sai na sa num2. Yanzu abin da zan yi a nan gurin, maimakon result ɗin nan tunda ba mu da shi, ko ban yi creating ɗin wani variable na result ba, kawai sai na sa num1. Ina yin running, kun ga ya ba mu 800 irin na ɗazu. Yanzu ne idan na ce subtract assign, kun ga ya ba mu 200 irin na ɗazu, kamar yana nufin num1 is equal to num1 minus num2. Misali idan na sa multiply assign, dama 150 ne, Already shi ma kun ga ya kuma bamu 50 iri ɗaya da wancan result ɗin. Maimakon sai ka yi creating ɗin wani variable na result, ka zo kuma ka sa su a gaba. To kawai sai ka yi aiki da waɗannan assignment operators ɗin. Zan kuma iya sa divide 1.66 ne. To wannan shine aikin assignment operator. Za ka iya sa kowace irin number ka yi aiki da ita. Math functions su ne wanda ake aiki da su wajen sauwaƙe wani aiki na maths. Misali, kamar idan za ka fidda square root, ko kuma za ka yi wani expression haka, ko kana so ka maida number to the nearest integer, da kuma irin su value na pi. Kamar dai yadda za ku gani, gashi nan aka sa "They are used to simplify math expression or return some values." Ga example nan, akwai wannan math.abs, wannan tana return ɗin absolute value. Idan na ce absolute value, misali number ba za ta taɓa zama negative ba, ko da a ce negative ce, zai mai da ita positive kenan. Sai kuma na biyu, gashi nan math.ceil, shi kuma wannan zai yi round off number. Misali kamar a ce 3.2, to kawai sai dai ta zama 4. Misali 3.8, ita ma zai mai da ita 4 kenan. Sai kuma na ƙasa, gashi nan, misali math.floor, shi kuma aka ce round down number. Misali ko da a ce misali kamar 4.9, kuma za ka iya cewa approximately ya zama 5 ko? To amma in dai ka sa dot floor ɗin nan, sai ya mai da shi 4. Misali ka ce 3.9 ko 3.5, ko sai ya mai da wannan 3 ɗin, ya cire dukkanin wancan point ɗin. Za dai mu gani a cikin example insha Allah. Sai kuma ga wannan nan math.max, shi kuma set na nambobi. Misali ka yi 1 2 3, ko kuma wasu dai random number ka sa su, misali kana separating ɗinsu da comma, to idan ya duba, sai ya duba number da ta zamanto highest a ciki, sai ya returning ɗinta. Sai kuma gashi nan math.min, shi kuma wannan zai duba mafi ƙanƙantar number a cikin set na nambobi da ka sa. Gashi nan return smallest value of a number. Sai kuma wannan math.random, shi kuma wannan yana returning ɗin random numbers ne between 0 and 1. Kawai shi za ka ga 0 point misali 9, 0.2 haka, sai dai na wasu random numbers za ka gani, amma ba zai taɓa zama 1 ba. Sai kuma na ƙasa math.round, shi kuma wannan yana round up or down number. Misali kamar a ce 3.3, to kawai sai mai da ita 3, amma tana kawai 3.5, kawai sai mai da ita 4. Misali 3.6, 3.7, in dai point ɗin ya haura 5, to kawai zai ƙara ɗaya akan wannan number kenan. Sai kuma wannan gashi nan math.sqrt, shi kuma kamar square root kenan. Gashi nan return square root of a number, wanda idan ka sa misali kamar square root of 4 zai zama 2, square root of 9 zai zama 3, square root of 16 zai zama 4 still. Sai kuma wannan gashi nan math.pi, shi kuma wannan yana returning ɗin value ne na pi. Kun san ai constant ne value na pi a cikin math. To shi ma kana sa math.pi, sai kawai ya ma returning ɗin wannan value ɗin na pi ɗin, sai kai ta aikin ka da shi. Yanzu kowanne za mu bi ɗaya bayan ɗaya mu ga example ɗinsu. Zan fara yin ƙasa. Yanzu zan fara creating ɗin variable var, sai na sa num, number kenan. Sai na sa equal to, zan iya ba da kowane value kamar 57. Sai na yi ƙasa na sa console.log, sai na sa num. Yanzu idan na yi running, kun ga 57. In na sa mai 57 haka, kun ga ya bamu minus 57. To yanzu zan ɗauko na farko math.abs, absolute value kenan. Idan za ka fara rubuta, sai ka fara sa capital M, ba wannan ƙaramar ba. Misali haka, wannan mistake ne. Sai dai ka sa capital M, sai ka rubuta math.abs. Yanzu idan na sa kamar 57, idan na yi running, kun ga ta fito. Idan zan zo kuma na sa minus 57, shi ma dai kun ga dai still dai a 57 ne, bai nuna mana minus ɗin ba. Shine absolute value na wannan 57 ɗin kenan. Kowace number idan za ka samu ma barshi a 5, haka dai za ka gani, ko za ka cire ko za ka wannan, kuma ba wani negative da zai nuna mana. Sai kuma na biyu math.ceil, shi aka ce round off number. Idan 5 ne, misali kamar 5.3, kuma ya zama 6. Na sa kamar 5.1, kuma still yana 6. Idan zan sa kamar 9.1, Zai bamu 10.01, kuma still dai yana 10 dai. To haka shi wannan kawai rounding up, in dai aka riga aka samu point kaza, to kawai zai rounding ɗinta sama. Sai kuma math.floor. Idan muka yi running yanzu zai zama 9, amma idan muka sa 0.3, kun ga yana a 9 ɗin shi, amma a wancan kuma 10 ya bamu na saman shi. Idan na sa 9.9 shi ma, kun ga dai still dai yana dai 9. To wannan shine dot floor. Shi wancan rounding up, wannan kuma round down. Misali yanzu kamar na sa 3, kamata wannan approximation ya zamanto 4, amma sai dai ya zauna a 3 saboda aikin wannan function ɗin kenan. Sai kuma math.max. Shi kuma wannan aikin dot max ɗin zai return ɗin largest number. Misali na sa yanzu 7, sai ne 8, na sa 1, na sa misali 54, na sa 0. Kun ga ya bani 54 a ciki. Idan da zan zo kuma kamar wannan 8 ɗin, sai na sa kamar 80, kuma ya return ɗin 80, ita ce babbar ciki. Inda wannan zai zamanto kamar 799, kun ga ya bamu shi. Sai kuma math.min, shi kuma mafi ƙanƙanta zai ciro a ciki. Kun ga ya bamu 0 saboda shi ne ƙarami. Idan ko misali na mai da shi 10, ya bamu 1, na rarrage wannan. Kun ga ya bamu 5, ita ce ƙaramar ciki. To kawai shi mean ɗin nan ƙaramar number yake nemowa ta cikin set of numbers. Idan kuma za mu goge gaba ɗaya, sai mu bar kamar value ɗaya a ciki. To kawai shi zai nuna ko a max ne ko a min ne, saboda babu wani wanda za a compare a ciki. Sai kuma math.random. Shi kuma wannan dot random ɗin ba a sa komai a ciki, sai dai ka bar shi a haka. Idan kai running, ko za ka ga yayi returning ɗin random numbers from 0 to 1. Kun ga ya bamu 0 point something. Yanzu ina kuma taɓa run, zai canza. Ina kuma taɓa run, ina taɓa, za ku ga yana ta caccanzawa. To haka zai ta yi 0 point something, 0.5, 0.7.9, haka in dai kana ta taɓa za ka ga yana ta canza, amma ba zai taɓa zama 1 ba. Sai kuma math.round, shi kuma yana returning up or down number. Misali kamar yanzu, misali idan na sa kamar 3.3, sai mai da ita 3, amma idan na sa 3.5, sai mai da ita 4. Kun gani a cikin console. Idan na sa 0.4, tana nan a 3 ɗinta saboda ai bata kai 5 ba, ba approximation kenan. Amma idan na sa 0.5 kuma round up or down number kenan. 0.9, still da haka zai. To wannan shine kowace irin number idan zaka sa ta, zai rounding ɗinta up ko down. Misali kamar 8 ta zama 9, idan na sa kamar 8.2, sai ta zama 8 ɗinta gata nan. Sai kuma math dot square root. Tunda kun san root na maths wanda za a yi wannan ƙallemun nan, sai an saka number a ciki. Kamar misali yanzu nan na sa 4, sai returning ɗin 2 ko 2 ce. Idan kuma na sa 16, sai returning ɗin 4, saboda 4 times 2 16. Ko gashi nan. Idan na sa 25, zai bani 5, 5 times 5. To haka dai. In na sa 81, zai bani 9. Wadda dai gashi nan yana return ɗin square root kenan na number. Kuma kamar mu samu wacce ba perfect square ba, kamar misali 10, zai bamu da point kamar 8.
Gashi nan zai bamu da point saboda su ba perfect square ba ne. Sai kuma math.pi, shi ma ba za ka sa wani value ba, already ba ma shi da parenthesis, za ka goge. Sai ka yi pi. Idan ka taɓa, kun ga mana returning ɗin value na pi, gashi nan, saboda constant ne. To wannan su ne dai math functions. Da wannan za ka iya aiki da su wajen yin wani calculation na maths ko ka sa su ma a cikin programming ka haɗa wani abun da su. To masha Allah, daga nan ne muka zo ƙarshen wannan lesson ɗin. Ga duk mai son ƙarin bayani ko kuma joining ɗinmu a classes, sai ya tuntuɓe mu akan wannan lambobin. Bisalam.